Sake saduwa da mu a takaitattun labaran ZTV tare da ni Fatima Ibrahim. Rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta ƙara wa 'yan sanda 23 mukami daga mataimakan sufritanda zuwa sufritanda. Bikin ƙarin girman ya gudana ne a hedkwatar da ke Gusau, babban birnin jihar, ƙarƙashin jagorancin kwamishinan 'yan sandan na jihar, CP Muhammad Shehu Dalijan. Kwamishinan CP Muhammad Shehu ya yi kira ga waɗanda suka samu wannan ƙarin girma da su yi amfani da wannan sabon mukami nasu domin nauyin ya rataya a gare su. A jawabinsa na godiya a madadin waɗanda aka ƙara wa girma, SP Lawal Buhari ya yi godiya ga hukumar 'yan sanda ta ƙasa da kuma hedkwatar 'yan sanda ta jihar Zamfara bisa ga wannan ƙarin girma da aka yi musu. Bikin ya samu halartar Sarkin Bungudu Alhaji Hassan Attahiru, wanda ya samu wakilcin Sarkin Gusau, tare da 'yan uwa da abokan arziki na 'yan sandan da aka ƙara wa girman. Wani mai aikin tawali'u kuma dattijo a jihar Zamfara, Alhaji Namadi Dalhatu, ya raba wa marasa lafiya da ke babbar asibitin gwamnati da ke Gusau, Farida General Hospital, tallafin naira 5,000 kowannensu. Alhaji Namadi Dalhatu ya ce ya yi wannan aiki domin neman lada a wurin Allah da kuma ƙarfafawa shirin Gwamna Dauda Lawal na taimakon al'umma domin rage musu raɗaɗin rayuwa.
Mutum wanda Allah ya sauwaƙa ma abin da zai taimaka mana ƙasa gare shi, to ya taimaka mashi. Kamar waƙa Sani Ɗan Dawa ne da yake cewa in Allah ya buɗa maka, taimaki al'umma su ji daɗi, inda ranka a ce ka kyauta, in ma ba ka a ce ka kyauta. To saboda haka ni kullum ina roƙon Allah ya bani abin da zan taimaka ma wani. Shi a guri na kullum Allah ya bani abin da zan taimaka ma wani. Kuma ina roƙon Allah ya sa ya gama duniya lahiya, Allah ya sa ya gama mulkin shi lahiya, Allah ya tsare mashi mulkin shi, Allah ya mashi kariya daga kowane irin shaidanci, kowane iri Allah ya kare shi.
A jawabinsa, babban daraktan kafafen yada labarai na jiha, Alhaji Bello Abdullahi, ya yaba wa Matawallen Gusau akan wannan muhimmin aiki.
Ya ga ya dace domin ya ziyarce ku, ya tausaya muku, kuma gwargwado abin da Allah ya kuwace mashi ya ba da shi tashi gudunmawa domin a ɗan ƙara a siyi magani da kuma lemu. Fatar Ubangiji Subhanahu Wataala ya ba ku lafiya cikin sauƙi.
Najeriya ta sake fuskantar katsewar wutar lantarki sakamakon lalacewar babban layin lantarki na ƙasar a ranar Alhamis ɗin da ta gabata. Layin ya lalace ne da misalin ƙarfe 4:30 na yamma, inda ya jefa miliyoyin 'yan ƙasar da kuma sana'o'insu cikin duhu. Wannan ne karo na huɗu da ake samun irin wannan matsalar a shekarar 2024. Tuni kamfanonin samar da lantarki suka nemi afuwar kwastomominsu tare da sanar da su cewa waɗanda abin ya shafa ƙoƙarinsu wajen ganin an shawo kan matsalar. Ya zuwa ƙarfe 4 na yammacin Alhamis ɗin, Najeriya ta samar da lantarki mai yawan megawatt 2,984 ne kacal cikin kusan megawatt 8,000 da take iya tattarawa. Hukumar da ke kula da gidajen gyara hali ta ƙasa reshen jihar Kano ta tura wa gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, sunayen mutane 100 waɗanda suka cancanci a yafe musu. Kwamtarolan hukumar na jihar Kano, Suleiman Muhammad Inuwa, ne ya mika sunayen ga kwamitin da gwamnan ya kafa domin bincika waɗanda suka cancanci ya yafe musu a daidai lokacin da suka ziyarci gidan gyara halin da ke Janguza. A nata jawabin, shugabar kwamitin da zai bincika waɗanda suka cancanci gwamnan ya yafe musu, Hajiya Azumi na Madibebeji, ta ce za su kai wa gwamnan Kano sunayen domin ya bincika kuma ya yafe wa waɗanda suka cancanta. Hajiya Azumi Namadi ta ƙara da cewa babu shakka ta ga alamun canji a tattare da waɗanda aka ba su sunayen nasu, duba da yadda aka sami masu mahaddatan Alkur'ani mai girma da dama waɗanda suka ci jarabawar NECO da WAEC, har ma da masu neman gurbin karatu a jami'ar karatu daga gida, wato Open University. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi kira ga malamai da shugabannin addini da su guji ƙasƙantarwa da kuma la'antar ƙasar a cikin wa'azi kuma da hudubobinsu. Tinubu ya yi kiran ne ranar Alhamis yayin da yake buɗe baki tare da sarakuna da kuma jagororin addinin Musulunci da na Kirista a fadar shugaban ƙasa. Yana mai jaddada cewa wa'azin da suka yi yana da matuƙar tasiri ga ci gaban ƙasar. Ya ƙara da cewa kada su la'anci ƙasarsu. Idan shugaba ba mutumin kirki ba ne, su bari zaɓe ya zo su sauya shi, amma kada su la'anci ƙasar. Dama an tsara shugabanci ne domin nufin kawo canji. A labaran kasuwanci da masana'antu kuwa,
Snow Music Studio.
Bankin Najeriya CBN ya ƙara adadin kuɗin da bankunan kasuwanci za su mallaka a matsayin jari zuwa naira biliyan 500. Babban bankin ya ce dole ne kowanne banki da ke hada-hadar har ƙasashen ƙetare ya kasance yana da jarin da bai gaza naira biliyan 500 ba. Wannan na ƙunshe ne cikin wata takarda da daraktan sashen tsare-tsare da sanya ido kan ƙa'idojin kuɗi Haruna Mustapha ya sanya wa hannu. Takardar ta ƙara da cewa bankunan da hada-hadarsu iya Najeriya ta tsaya na buƙatar mafi ƙarancin jari na naira biliyan 200 domin cikar ƙa'idar da CBN ya gindaya. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, shugaban ƙasar Senegal mai barin gado Macky Sall ya gana da mutumin da zai gaje shi Bassirou Diomaye Faye a karon farko tun bayan da Faye ya lashe zaɓen da aka gudanar ranar Lahadin da ta gabata, inda ya kayar da ɗan takarar gamayyar jam'iyyu masu mulki Amadou Ba. Shugaba Sall ya karɓi baƙuncin Bassirou Faye, wanda ya samu rakiyar mutumin da ya goya masa baya Usman Sonko, a fadar shugaban ƙasa da ke Dakar ranar Alhamis ɗin da ta gabata. Babu cikakken bayani game da abubuwan da suka tattauna a kai. Tuni dai Macky Sall ya taya shugaba mai jiran gado murnar yin nasara a zaɓen. Faye mai shekaru 44 zai karɓi mulki daga hannun Mr. Sall ranar 2 ga watan Afrilun wannan shekarar, bayan ya kwashe shekara 12 yana shugabancin ƙasar Senegal. A labaran wasanni kuwa, Manchester United ta shiga sahun masu farautar ɗan wasan Spaniya Dani Olmo, wanda yarjejeniyarsa a RB Leipzig ke iya ba shi damar tafiya wata ƙungiyar kan fam miliyan 52. Ɗan wasan gefe mai shekaru 25 ya ja hankalin ƙungiyoyi irin su Real Madrid da Manchester City da Chelsea da Tottenham. Wakilan Manchester United sun je Spaniya domin farautar 'yan wasa, kuma ɗan wasa Joselu mai shekaru 25 da ke zaman aro a Real Madrid daga Espanyol na cikin waɗanda suke son sayewa. United za kuma ta biya aƙalla Euro miliyan 60 kan ɗan wasan Brazil mai shekaru 27 Gleison Bremer da ke taka leda a Juventus, kuma watakila yarjejeniyar ta ƙunshi har da miƙa ɗan wasansu Mason Greenwood mai shekaru 22. To masu kallon mu, duka-duka ƙarshen takaitattun labaran kenan na gidan talabijin na jihar Zamfara. A madadin waɗanda suka taya ni kawo muku waɗannan labaran, Fatima Ibrahim ke ce da ku mu kwana lafiya.